Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 25 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci ga kanan labarun duniyar. A cikin labarin za ku ji mataimakin shugaban Najeriya ya yi jawabi ga manema labaru dangane da halin da ake ciki a wannan ƙasar. Wata da take takarar wato sarauniyar kyau a Afirka ta Kudu ta janye daga takararta bisa takaddamar kasancewarta 'yar ƙasa. 'Yar takarar sarauniyar wato a birnin Burtaniya kuma ana nan ana ci gaba da zanga-zanga da wata take nema ta zarce ta koma tarzoma. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Al'ummar Najeriya sun jima suna kukan cewa alamu na nuna gwamnati, musamman ma shugaban ƙasa da mataimakinsa, ba su da masaniyar ainihin munin halin da talakawan ƙasar ke ciki tun bayan janye tallafin mai a ƙasar, wanda hakan har ya kai ga shiga zanga-zangar da ake yi a yanzu. Akan ƙorafe-ƙorafen jama'a ne ya sa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya zanta da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ga kuma abin da yake cewa.
Ina so in jaddada ma al'ummanmu, shugaban kasa yana da kyakkyawan niyya, yana jingina musu, kuma insha Allah, insha Allah duk matakan da ya cancanta a ɗauka za a ɗauka don a tallafa musu. Mun san suna cikin sananin rashi, suna cikin kunci, mun sani, muna jajanta musu. Ai al'umman nan abokanenmu ne, makwabtanmu ne, ƴan uwanmu ne, kuma wallahi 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 muna ji da abin da suke ciki. Mu ai muna gwamnati shekara ɗaya kacal, amma a rayuwan a yanayin gwamnati abin da za ka ce ai wanda suka yi a baya su suka yi kuskure ba. Da daɗin da rashin daɗin, mu ne muke shugabancin kasa a yanzu, mu ne ya cancanta mu ɗauki matakan mu tallafa al'ummarmu, kuma wannan za a yi shi insha Allah. Hakika nan ba da daidaiwa ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe insha Allah, za mu zauna da gwamnoninmu da attajiranmu da 'yan siyasanmu, babu bambancin kabila ko addini ko siyasa. Iya ruwa fidda kai mu san inda dare ya mana, don muna cikin sananin. Kuma fi sabilillah ni da kai mun sani a arewa ba mu da business da talauci. Allah ya albarkace mu da komai.
To sai ku garzaya shafinmu na Facebook da sauran shafukanmu na sada zumunta domin kallon bidiyon wannan tattaunawa da mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya Kashim Shettima. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cewa akalla mutum 20 ne suka mutu a yayin da wani kwale-kwale ya kama da wuta kuma ya nutse a wani kogi da ke jihar Bayelsa a ranar Laraba da ta gabata. Kwale-kwalen da ke ɗauke da ƙananan 'yan kasuwa na zirga-zirga ne akan iyakokin garuruwan da ke yankin da kuma babban birnin jihar Yenagoa. Akalla mutum 200 ne dai aka samu rahoton mutuwarsu a sanadiyar haɗarurruka da suka faru a shekarar da ta gabata ba tare da mahukuntan gwamnati sun yi takara ko tararradi akan wato yadda jiragen na ruwa ke ɗiban mutane da adadinsu ya zarta kima ba da kuma rashin gyara akai-akai. Gidajen biredi a jihar Kano, Najeriya na shirin dakatar da ayyukansu saboda matsananciyar tsadar fulawa bayan zanga-zangar da aka yi a sassan ƙasar. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar masu samar da biredi a jihar Kano da ke arewacin ƙasar, Alhaji Aminu Hassan, ya ce lamarin ya wuce duk yadda wato ake tunani saboda ƙarin sama da naira 20,000 da 'yan kasuwa suka yi a jihar a kan farashin fulawa da kuma na sukari. Ga ƙarin bayanin da Alhaji Aminu Hassan ya yi wa Ƙaribulla na Madobi.
A ce an waye gari fulawa ta kai naira 80,000, buhu ɗaya suga naira 80,000 da wani abu. Kaga aikin ba zai yi ba. Kuma masu cin abinci a gurin nan suna da yawa.
Kamar wani bayanai kuka samu daga kamfanonin da kuke tsammanin su suke sayarwa da 'yan kasuwa wannan kaya? Shin an samu ƙari ne dangane da farashin fulawar da sugan koko?
Duk kafin a rufe gari an bincike sun ci ba su ƙara kawai ba, su ƙari ba, yadda suke ba da farashin haka suke bawa. Kawai matsala ce wanda ta shafi singa ake ta wannan wajen da yana gawar ake ta azabtar da mutane.
Wani mataki kuka ɗauka daga ɓangaren hukumar sana'a biredi a Kano biyo bayan wannan tsada ta fulawa da kuma siga?
A yanzu maganar da muke dai an ce a dakata har sai kayan nan sun sassauto ƙasa sai a ci gaba. Domin har aikin ba zai yi ba. In kai kire-kire kafin ma ka gama, kafin ka gasa shi ka san asara ta shigo. Saboda haka dan mira ka wanda kanka. Wannan shine abin da yake faruwa.
Kana nufin kenan za ku dakata da sayan fulawa da sukari har sai abin da hali yake nan?
Kwarai da gaske. A to in kai kuɗin ba su da ba dan me za ka wahala kanka? Kuma in ka ji ka dan ga yara ga wanda suke aiki a wajen kowanne.
abinci ke nema.
An gaishe da Karibullah na Madobi da wannan rahoto. Shugaban kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya buƙaci hukumomin Kamaru su ƙara azama wajen mutunta haƙƙoƙin bil'adama, musamman a yankunan da ake fama da rikici. A hirar da manema labarai bayan kammala ziyarar da ya kai a Yawunde, jami'in ya wato ya taɓo batutuwa da suka shafi batun zaɓe a ƙasar mai zuwa da kuma mutunta ayyukan ƙungiyoyi da ke kare haƙƙin bil'adama a ƙasar. Ga yadda jawabin Volker Turk ya kasance.
Je viens de conclure une brève mais importante visite.
Na kammala wata ƙurya-ƙuryar ziyara amma mai matuƙar mahimmanci a ƙasar Kamaru. Kamaru na fuskantar ƙalubale da yawa kuma masu tsarkakiya ta fuskar haƙƙin bil'adama. Tsare-tsaren zaɓe dole ne ya haɗa da dukkan ɓangarorin siyasar ƙasar tare da sauƙaƙa shigar da dukkan ɓangarorin zamantakewa, ciki har da matasa, mata, naƙasassu, kai har da 'yan gudun hijira, don ba da damar kowa ya bayyana ra'ayinsa na siyasa. Ƙalubale da ya fita da hankali shine matsalolin tsaro mabambanta da ƙasar ke yaƙar su lokaci guda, da suka haɗa da ƙungiyar Boko Haram a arewa mai nisa, da kuma rikicin 'yan aware a arewa maso yamma da kudu maso yammaci, inda can ma ake ci gaba da take hakkokin bil'adama, ciki har da kisan kai, azabtarwa, garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da kuma tauye 'yancin jama'a. Wannan ba abin lamunta ba ne kuma dole a yi Allah wadai da shi.
To Ahmed Abba kenan da fassarar bayanin Volker Turk. Chidimma Adetshina da ke yi wa Afirka ta Kudu takara a zaɓen sarauniyar kyau ta janye daga takarar da take yi, sakamakon cece-kucen da ya taso saboda kasancewar iyayenta 'yan asalin Najeriya ne. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Matashiyar ta ba da sanarwar janyewa daga takarar yayin da ake gab da shiga zagayen ƙarshe na gasar da zai gudana ranar Asabar mai zuwa, bayan da ministan harkokin cikin gidan ƙasar ya zargi mahaifiyarta da ƙarya da kuma satar asali. Mai shekaru 23, matashiya Adeshina ta wallafa a shafinta na Instagram cewa bayan nazari kan kalaman ministan da wasu ƙarin mutanen ƙasar, ta ɗauki wannan mataki mai ciwo. Bayanai sun ce matashiyar ta sha fama da zage-zage da kuma cin zarafi da ke da alaƙa da ƙin jinin baki a shafukanta na sada zumunta tun bayan da aka sanar da ita a matsayin 'yan takarar da za ta tsaya wa Afirka ta Kudu a wannan gasa. Cikin masu sukarta da kuma aibata ta har da jami'an gwamnati da ministoci, inda suke yunkurin tilasta mata fitar da cikakkun takardun haihuwarta don tabbatar da cewa ita 'yar asalin Afirka ta Kudu ce ba 'yar Najeriya ba. Tun ba yau ba matashiyar ta sha shaidawa manema labarai cewa an haife ta ne a birnin Soweto na Afirka ta Kudu, kuma bata taɓa ɓoye cewa mahaifinta ɗan asalin Najeriya ba ne, amma an haifi mahaifiyarta a Afirka ta Kudu yayin da kakanninta na wajen uwa suka taso daga Mozambique.
'Yan sandan Zambia sun ce an kama madugun 'yan adawar ƙasar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa da ya sha kayi, wato Hakainde Hichilema, a ranar Laraba kan zargin tada zaune tsaye da kuma gudanar da taro ba bisa ƙa'ida ba. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Jami'an tsaron Burtaniya sun ce suna nan cikin shirin ko ta kwana duk da cewa an samu kwanciyar hankali bayan shafe kwanakin da aka shafe a fararen fata masu tsatsauran ra'ayi na bore, inda suka riƙa kai wa musulmi da sauran baƙi hari da zummar ɗaukar fansa kan wasu yara uku da aka kashe a 'yan kwanakin da suka gabata. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban bayanin.
Bayanai na cewa an samu lafawar boron da ya kazanta ne biyo bayan jibge jami'an tsaro a yankunan Plymouth da Sunderland da kuma Belfast da ke yankin arewacin Ireland, inda tashin hankalin ya yi kamari. Sai dai duk da cewa lamura sun daidaita, gwamnatin Birtaniya ta ce za ta ci gaba da tsaurara matakan tsaro don ganin rikicin masu tsatsauran ra'ayin bai sake barkewa ba. Fararen fatar na Birtaniya 'yan kishin ƙasa sun fusata ne bayan da aka yi kuskuren ɗora alhakin kisan da aka yi wa wasu yara mata uku kan wani bako ranar 29 ga watan Yuli a garin Southport da ke yankin arewa maso yammacin Ingila. 'Yan sandan sun ce ya zuwa yanzu mutane fiye da 480 suka cafke a faɗin ƙasar, kuma tuni suka gurfanar da 150 daga cikinsu bisa laifukan kai hari kan musulmi da sauran baƙi, baya ga dukiya mai tarin yawa da suka lalata.